Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Saurayin bazawara, wanda a yau muke cikin kashi na 8. Tun daga ƙofar falon ta fara kiran sunan Hajiyar Nafisa tana faɗin, "Zuwaira kike ko Juwaira? To ko ma kike bai dame ni ba. Ka shedi na zo miki tun dare bai miki ba. Ki koma gurin bokonki ya kwance asirin da yawa ɗana. Wallahi ban haifa wa guzman yarki da take zaman aure miji ba. Nasir ya fi ƙarfin auren bazawara. Na riga na yi masa mata, kuma ki faɗa yarki ta nema wa shegin cikin ta uba. Amma ni ɗana burarsa ba ta yi ƙwarin da zai yi mace ciki ba. Yaushe ma aka haifi Nasir ɗin da har ya balagar da zai yi wannan tsohuwar ‘yar taki ciki?" Hajiya ce da take sakuwa ta cafe da cewa, "Haba Nafi, ai duk abin bai kai na haka ba. Da Nasir da Nafisa duka ‘ya'yanmu ne, kuma dukansu ikonmu ne. Ba dole aka yi wa ɗanki ya auri Nafisa ba, hasali ma ita aka yi wa dole. Duk da ita ce take da ‘yancin zaɓar mijin aure kasancewa ta bazawara." Mama ce ta cafke da cewa, "Kuma da kike wannan ɓaɓatun, waye gaya miki bai kai ba? Ai ni tun baya ba na san ɗanki ya isa, burarsa ta cika wandonsa. Idan kina da ja, ki je ki duba. Ai ɗanki ne wanda ya kamata a cikin riƙa kowa sanin hakan. Kuma ma da kike cewa an liƙa wa ɗanki auren bazawara, wallahi ba ni na haifa Nafisa ba, amma ta fi ƙarfin a liƙa wa namiji ita, balle harijin ɗanki. Ke banda ma dabbancinki, ai taimakon ki akai, don da a ce ba ɗaura masa auren ba, maimakon ɗan sunna da zaki goya da shege zaki goya a bayanki a matsayin jika. Sha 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 kawai da bata san ciwon kanta ba. Wallahi na fi fita idona, idan ita wannan sulutuwar ba za ta iya kwatarwa yarta yanci ba, to ni zan yaƙi da ke akan Nafisa da ma ɗan da kike ikirarin naki ne, shege ka fasa ne da ke." Sosai suka ringa musayar kalamai ita da mama. Ita dai Hajiya Juwaira haƙuri take basu. Da ta gaban yaƙi sai ta kira Baffa a waya ta faɗa masa, shi kuma ya kira Abba tunda shi baya gari. A fusace Abba ya shigo ya zabga mawa Umma na fumari, ya nuna mata hanya ce, "Kika ƙara saƙon 30 a gidan nan a bakin auren ki, ki wuce Adamawa." Juyawa ya kalli Hajiya Zuwaira da mama ya ce, "Ku yi haƙuri, matan nan ba ta da hankali, sai na nusar da ita. Ina Fisa ɗin?" Ɗaki Hajiya ta nuna masa ta ce, "Tana ciki, ba ta da lafiya." Numfashi ya sauke ya ce, "Ku haɗa mata kayanta yanzu, Nasir zai zo ya ɗauki matarsa su wuce kawai, a yi bikin daga baya idan ta haihu." Kallonsa dukansu suka yi. Hajiya ta ce, "Amma Abba, da an bari ko zuwa gobe ne an gama shirya musu gidan a nutse." Murmushi ya ce, "A'a, su tafin kawai, ko su ma sa huta, musamman Nafisa tana buƙatar hutu da kulawar mijinta, cikin fara akwai wahalar ruwa." Ba su da yadda za su yi su ƙara ja da maganar Abban, dole mama ta haura saman ta shiga ɗakin Nafisa. A kwance ta tarar da ita tana ta juya cikin bargo. Matsawa ta ta janye bargon ta ce, "Ki tashi ki je, abban ku yana son ganin ki." Miƙa ta ta share guntun hawayen da ya zubo mata, ta miƙe tana jin jiri har ta sa rigar baccinta, ta ɗauki hijab ɗinta har ƙasa ta sa suka sako ƙasa. A tsaye ta tarar da abban shi da Nasir ɗin, gabanta ya faɗi saboda irin kallon da ta ga Nasir ɗin yana yi mata. Ta tsugunna ta ce, "Ga na Abba." Murmushi ya mata, duk ta yi laushi, a tausaye ya ce, "Sannu uwar iyaye, ya jikin?" Ƙasa ta da kanta cikin kunya, ya dariya ya ce, "Sai haƙuri, maza ki tashi na kai ki gidanki, ke ma ki huta da wannan rayuwar. Ba na son ki ce komai mamana, komai farko yana da ƙarshe, ki ninka haƙurinki akan na baya. Insha Allahu biyayyarki alkhairi ce. Na san baki son ƙaninki Nasir a matsayin miji, amma babu yanda za mu yi, wannan haɗin ba namu ba ne, na Allah ne. Idan kika rungumi ƙaddararki kika yi haƙuri, za ki ga riba hakan a gaba da yardar Allah." Kuka take sosai tana kallon Nasir ɗin da yake ta murmushin farin ciki, tana kallon Abba. Cikin sarƙewar murya ta ce, "Amma Abba." Katse ta ya ce, "Ban san ki da jayayya ba mamana. Ban san ki da jayayya ba mamana. Kada ki fara akan wannan, kin ji?" Abba ya juya gurin Nasir ya ce, "Ka takura, ka tursasa na tauye wani na zaɓin miji da kanta da Allah ya bata na baka. To ina shawartar ka, kar na ji kada na gani Nasir. Nafisa amanar ka ce, idan ka sa ta kuka wallahi za ka yi wanda ya fi nata, idan ta yi baƙin ciki za ka yi ninkin nata sau 99. Na sani mama na bata da matsala Nasir, bata iya jayayya ba, tana da sanyin hali da taushin zuciya. Ina da tabbacin duk wata matsala ba za ta ɓullo ta ɓangaren ta ba. Sai kai da kake tashin tsagiranci daga dara kake ganin kowa bai iya ba sai kai. To ka sauke isarka da izzarka, ka yi wa matarka mu'amala mai taushi, kai shaida ne kai ɗin ba zaɓinta ba ne ba, Allah ne kawai ya baka ita." Ƙasa ya da kansa yayin da shi ma kukan Nafisan ya karye masa da zuciya sosai, yake ji kamar shi ma zai kukan, ya ce, "Insha Allah ba za ku ji komai ba sai alkhairi Abba, ku taya mu da addu'a. Sannan ka faɗa matar nan ta fita daga harkar iyalina. Ni ba yaro ne ba da za a ringa kafa min sharuɗan ƙarya akan matata." Sarai Abba ya san da wa yake, amma sai ya ce, "Wace matar kake nufi?" Sake tsoke fuska ya ce, "Ummu mana, Ummu mana, ba na son ta ja abin da zan nuna mata kalata. Wallahi ba zan ɗauki ƙananan raini ba. Zan iya jure komai, amma ba zan iya jure cin fuska wa matata ba. Ina son ta a duk inda take, kuma ita kaɗai ce matata, sannan uwar 'ya'yana ce. Saboda haka ta yi ta kinkiya." Ido Abba ya zuba masa, zafin zuciyarsa da tsayayyen ra'ayinsa akan abin da yake so yana burge shi. Tsarin rayuwar ɗan nasa.
Yana ba shi sha'awa, bai yarda da raini ko wargi ba. Wannan alama ce ta cewa zai jajirce a gidansa, sai dai idan abin ban ƙarfin sa yi. Kamo hannun Nafisa Abba ya miƙar da ita ta faɗa jikinsa, ta saki wani marayan kuka da ya karyar da zuciyar duk wanda yake falon, musamman Hajiya da ta haye sama saboda tana tsananin tausayin irtata. Ita ba isasshen lafiya ba, ga bakin ciki, wannan aure da yake cin zuciyarta, ga kuma ciki da ya leƙa mata tun haɗuwar farko, ga kuma mahaukaciyar surukarta da ta tuso ta a gaba. Zama ta yi a falon saman ta ce, "Zan sanya a rinƙa miki addu'a, kuma ni ma zan dage Allah ya tsare miki Nafisa. Allah kar ya ba wa maƙiyinki nasara a kanki. Allah ya daidaita tsakaninki da mijinki." Abba ne ya ji hannunta ya buɗe mata motar ya sa ta, mama ta sa mata akwatin kayanta ta miƙa mata jakar hannunta ta leƙa ta ce, "Ki haƙuri Nafisa, ki daina kukan nan ba don mu ba, sai don cikin jikinki. Kada ki sa kinki da auren nan yayi tasiri wa abin da ke cikinki. Shi ciki kwaikwayo gare shi, ki gode wa Allah Nafisa. Wannan wata dama ce Allah ya baki, kada ki wasa da ita. Ki kama mijinki ki riƙe, ki masa duk abin da zaki yi wani ba shi ba, ki ɗauka cewa shi ne saman ki, ki cire maganar ƙane, ki ɗauke shi sama da ke ta kowane ɓangare. Ki sa a ranki Nasir yayanki ne, hakan zai cire raini tsakanin ku, kin je?" Kada kai Nafisa ta cikin kuka ta ce, "Na gode mama, ki zo da safen dan Allah." Saurin cifewa ya da cewa, "Amma ki bari sai irin ƙarfe 1 nan saboda kada ki hana ni hutawa." Dariya mama ta ce, "7 zan zo dan ƙaniyar ka ja irin yaro kawai." Murmushi Abba ya ja suka tafi wata sabuwar unguwa wacce ta 'ya'yan manya ce a cikin garin Abuja. Abba ya gina wa 'ya'yan nasa biyu gida a ciki, kowanne ya bashi kyauta ne. A nan ne aka kai Nafisa, kasancewar komai Abba ya zuba musu, kayan abinci ne kawai babu a ciki. Suna zuwa suka yi fakin, Nasir ya buɗe ya fita. Abba ya buɗe, Nafisa ya kama hannunta ya ce, "Ki shiga gidanki da bismillah. Insha Allah daga nan sai kabari Nafisa, kin zo kenan." Tana kuka tana komai Abba ya shigar da ita cikin gidan, ya shigar da ita ɗaya daga cikin ɗakunan da ke ƙasan guda uku, ya zauna da ita a saman kafet ɗin da ke shimfiɗa a ƙasan gadon ya ce, "Ku rayu cikin aminci mamana, Allah ya haɗe kanku kin ji, Ubangiji ya muku albarka." Nasiru ne kawai ya amsa da amin, ita kan ba abin da take sai kuka tana ƙara wa ɗakin kallo da cikin hijab ɗin da ta ja ta rufe fuskarta. Idan ta tuna wai ita ce a gidan ƙaninta Nasir a matsayin matarsa ta sunna, sai ta ji wani sabon kukan ya kuma ƙwace mata. Juya Abba ya fita, Nasir ɗin ya bi bayansa ya ɗauko kayan ya shigo da su ya je a falon ya koma. Abba ya ce, ya kuma fito da kai. Shafa kansa ya ce, "Tun rana take amai, bata ci komai ba, ka sauke ni a Durbar, zan samu mata abin da za ta ci." A jiya zuciya Abba ya suka fita, ya zari 50,000 a cikin dashboard ɗinsa ya miƙa Nasir ɗin ya kalle shi ya ce, "Na menene?" Murmushi ya ce, "Ka sai abin da za ka siya da ita, sai ka zo mu je ka ɗauko ɗaya daga cikin motocinka a gida." Kawar da kansa ya ce, "Iya haka ma na gode. Allah ya ƙara girma da arziki Abba, bana buƙatar taimakon kowa wajen riƙe iyalaina. Zan iya da kaina, haƙƙi ne a kaina, ba a kanka ba. Ka bar ni ne ƙoƙarin koyon riƙewa da tsarewa da kaina. Kada ka sangarta ni. Abba dama ina son in gaya maka bana buƙatar komai ya ƙara shiga gidana daga ɓangaren ku. Hatta gara bana buƙata. Ku bar ni ne komai da kaina. Inda na kasa to da kaina zan nemi taimakon ku." Sosai kalaman Nasiru suka sanya jikin Abba, ya mayar da kuɗin inda ya ɗauko su ya ce, "Hakan yana da kyau. Allah ya dafa maka ya taya ka riƙewa." Amsa ya da amin ya buɗe motar ya fita. Abba ya riƙo shi cike da burgewa ya damƙa masa kiɗin motar ya ce, "Ka tafi da ita goben ka kawo min." Baya son cika yi wa mahaifin nasa musu, saboda haka ya tare masa taxi ya shiga. Shi kuma ya koma cikin motar ya ja, ya matsa wani guri ya fakin ya fita. Ya shigo cikin Durbar ɗin ya siyo abin da ya san za ta iya ci, ya sake shiga ciki ya siyo musu kayan abinci duk da ba shi da wani kuɗi sosai a account ɗinsa, amma komai sai da ya siya musu. Ya zama komai biyu aka siya, aka zuba masa a motar ya ba su ATM card ɗinsa suka ciri kuɗin su. Ya fice ya shiga motar ya nufi gidan zuciyarsa cike da tunanin ta yadda zai fara rarrashin matar tasa. Kamar yadda ya zata kuwa hakan ce ta faru. Bayan sun sauke kayan sun zuba a store, shi da mai gadi ya kulle gidan, ya bi kowace kusurwa ta gidan ya karanta mata ayatul kursiyu da sauran addu'o'in neman tsari. Ya nufi ɗakin gabansa na faɗuwa, ya buɗe ya shiga. Tana zaune inda suka bar takanta a durƙushe saman gwiwarta tana ta jan ajiyar zuciya. Ya jima yana kallon ta yana jin wani tausayinta yana ƙara ratsa zuciyarsa. Ya aje kayan a gefenta, ya tsuguna gabanta, kamshin jikinta ya take hancinsa. Ya lumshe idonsa tare da sanya hannunsa a hankali ya ɗago kanta ya zuba mata lulu eyes ɗinsa, ita kuma ta ƙara lumshe idonta. Murmushi ya ce, "Ya jikin naki ma miliyan?" Jan zuciya ta yi ta janye kanta daga hannunsa. Ta yunƙura za ta tashi ya riƙo ta ya ce, "Ki haƙuri mu raya wannan ni'imtaccen daren cikin nishaɗi. Kada ki hana ni cika burina da na rayu da shi don Allah." Haka nan ta ci jikinta ya yi sanyi, ta kasa miƙe ya tsuke ɗan ƙaramin bakin sa ya sauke numfashi yana wasa da hannunta. Ya miƙe ya nufi bathroom ɗin ya dawo ya ce, "Ki haƙuri ki tashi mai alwala mai godiya ga Allah da ya nuna mana wannan ranar mai cike da tarihi a rayuwarmu." Ta so yi masa gardama amma babu hali saboda yadda ta ga idonsa ya fara canza kala. Miƙewa ta yi suka yi alwalar tare, har yanzu kukan take Suka fito ja sallar, yayi musu addu'a ta ban mamaki sosai. Ta yi mamaki duk da ta sani dama Nasir duk ya fi su ilimin addini. Babu kunya ya juyo ya dafa kanta ya mata addu'a neman albarka, gaba ɗaya saukar mata da kasala. Yana gamawa ya janyo kayan abincin ya buɗe, kamshin ya dake hancinta, abin da mai garamin ciki kawai sai ta ji tana son cin abin da yake ciki. Bai wahalar da kansa ba wajen ɗauko plate cup kawai ya ɗauko ya zuba musu yogurt, ya buɗe ya ɗauka ya kai mata bakinta. Ta kauce ta sa hannunta ta fara ci da kanta. Tana ci tana lumshe ido, ya zuba mata ido yana murmushi sosai. Ji daɗin yadda ta ci naman, ta yi gyatsa, ta sha yogurt ɗin, ta miƙe ta nufi bathroom ɗinta ta yi brush, ta dawo ta kwanta. Bata cire ko hijab ɗin ba saboda bacci da yake kanta. Binta ya ta kallo ta ja bargo ta rufe jikinta. Da ya kayan ya fita da su ya zuba a firij, ya dawo shi ma ya cire kayansa ya kashe fitilar, ya dawo ya hau gadon ya kwanta tare da janyo ta jikinsa. Gaban ta ya faɗi, ta janye ya ƙara janyo ta jikinsa ya ce, "Don Allah kada ki yi min haka, kin ji ma miliyan?" Binciko ta yayi, haɗe bakinsa da nata ya haura samanta. Ta kuwa fara ture shi tana kuka mai gunji. Limshe idon sai ya zare mata hijab ya zuba a boobs ɗinta ido yana jin wani mugun feels nata. Girgiza masa kai take ta ce, "Don Allah my son." Rufe mata baki da hannunsa ya ce, "Da ne nake ɗanki, yanzu mijinki ne husband zaki ce." Hannunsa ya sa ya damƙi boobs nata, ta ciji leɓanta. Ta ja numfashi tana ƙoƙarin miƙewa, ya saurin danne ta tare da ɗora bakinsa saman rigar ta kan nipples ɗin da yake babu bra a jikinta. Ya cafka da sauri yana wani irin nishi mai ƙarfi. Jikinsa ya ɗauki rawa yana shafa cinyarta zuwa ƙasan mararta. Yana jan wani rikitaccen nishi, salonsa daban ne tunda take bata taɓa jin salo irin na Nasir ba. Bata ankara ba ta ji hannunsa cikin pant ɗinta. Ya fara shafa white balls ɗinta yana janye rigar ya ɗora bakinsa kan nipples ɗinta yana musu wani irin sha mai fitar da hayyaci. Hannunsa kuma yana shafa white balls ɗinta yana zagaye gefe da gefen da yatsansa har ya fara daga fatar yana tura yatsansa. Matsa cinyarta ta yi har cikin ranta ba ta son ya shige mata, amma daɗin da yake jiyar da ita ba zai ba ta damar yi masa gardama ba. Tsotsar breast ɗinta yake yana matsa ɗayan yana mulmul kan bolbol ɗinta yana wani irin gurnani, jikinsa na bala'in bari. Tura yatsan ya fara ciki ta kankame shi tana jin wani zafi saboda ba ƙaramin gyara ta ci ba, kuma gashi ita ma natural halitta ta soke take. Gigi cewa ya gara yi da ya ji yanda take licking wurin ya jiƙe sharkaf, gashi yana ta tura yatsansa ya ki shiga. Zara bakinsa ya daga boobs ɗinta ya cire mata riga ya zara pant ɗinta tsuke kafarta. Yayin da ya sanya ƙarfinsa ya buɗe kafar ya sanya bakinsa a gurin ya fara lasarta da harshensa, ta saki wata ƙarƙarfa ajiyar zuciya. Ya fara lashe ruwan yana shigar da harshensa cikin salo kamar wanda ya saba yana danna tsokar da harshensa. Ya tsuke ɗan ƙaramin bakinsa ya zura ta saki nishi. Gani ya harshensa ya ƙi shiga. Wanki hula na neman kai shiga dare ya janye a hankali. Ɗago kansa ya zuba wa fuskar ta ido, har yanzu hawaye take. Duk da sakin masa jikin da ta yi hakan bai yi masa daɗi ba da ya ga yadda zai yi a wannan lokacin da ba zai kasance ta ba. Amma ya san ba zai iya barin sa idon sai ya buɗe kafafunta ya ɗaga su sama. Ta buɗe idonta da sauri suka ido huɗu. Ya ƙirƙiri murmushi ya mata tare da kaɗa mata kai. Ya kama doguwar penis ɗinsa mai kauri ya saita ta ya fara karkarwa a gurin yana danna a hankali da salonsa na hilatarta daga ita har shi shiɗewa suke yi. Sai da shan mace ta sannan ya danna da ƙarfi ya kwanto jikinta ta saki ihu, jikinta ya ɗauki rawa saboda azaba da ta ji kankame shi ta ce, "Na shiga uku son zaka kashe ni, zafi ka ji tausayi na dan Allah ba ni da lafiya." Cikin sarƙewar murya ya ce, "Zan yi miki cin da ba ta bai miki ba my million, har yanzu kallon yaro kike min." Yana faɗin haka ya ɗaga ta ya ƙara saita ta yadda zai ji daɗin cin ta ya fara pumping ɗinta. Zafi take ji sosai saboda gurza azabar da yake mata yana ja da sauri sauri. Dan dakatawa ya saki wani ihu ya kankame ta, ita ma kukan take ta kankame shi suka yi resist tare. Ta sauke ajiyar zuciya tana yi wa Allah godiya saboda ta gama sadakarwa mutuwa za ta yi. Numfashi ya ja da ƙarfi ya ce, "Kin fi zama daɗi my million, ban ƙoshi ba." Kuka ta saka saboda Allah ya sani ta gaji tunda take bata taɓa jin labarin jarababben namiji irin Nasir ba. Har yanzu penis ɗinsa a tsaye take kyam kuma ƙara tura mata ita yake yi. Ajiyar zuciya ya ce, "Kina son ƙyale ki?" Da sauri ta ɗaga masa kai yayi murmushin gefen baki ya ce, "To idan na tambaye ki ki bani amsa kin ji?" Cikin shashsheka ta ɗaga masa kai ya ce, "Ki ce min yaya Nasir, kai ba yaro ba ne ba." Lamshe idon ta yi ta kawar da kai, "Wai yaya? Wai yaya Nasir?" Ta tambayi kanta. Ai bata ida nutsuwa ba ta ji ya ɗaga ta cak ya juya ta ya ɗaga kafafunta ya sauke su ƙasa ya tsugunna a ƙasan ya sake danna bakinsa ciki yana karkaɗa harshensa. Sai ta saki wani kuka mai gunji, kanta mugun ciwo yake, ta ce, "Ya Nasir, kai ba yaro ba ne ba." Dagowa yana murmushi ya hauro saman ta ya ce, "Kin tabbata?" Da sauri ta ɗaga masa kai ya ce, "Okay, bari mu ƙara ɗaya. Na ƙyale ki ki huta saboda baby na." Yana faɗin haka ya fara having sex ɗinta. Da sauri tana girgiza kai tana hawaye tana shiɗewa gefe da gefen gabanta yana wani irin mugun zafi. Jin joysticks ɗinsa take har cikin mararta yana caccakata da dukkan ƙarfinsa. Ya kusa minti 40 kafin ya saki wani ihu da kukan daɗi, bakinsa yana har harɗewa wajen kiran sunanta. Ya gangame ta sai da ya gama zuba mata fresh yogurt ɗinsa sannan jikinsa ya saki.
Haƙoransa suna haɗuwa, ya shafa goshinta da gumi, ya jima da jiƙewa saboda azaba, ya lashe gefen fuskarta ya ce, "Baby, kin san suna wannan sex ɗin?" Kawar da kanta ta yi, ya cafke kunnenta cikin raɗa ya ce, "Wannan shine crazy sexy. Yana da daɗi a gurin ku mata sosai. Mu ma muna jin daɗin sa, ba dan kin sa damuwa a ranki ba, kin ki sakin jikinki da ni ba, da har suman daɗi zaki. Amma babu komai, ana kwana ana tashi, wata ran da kanki zaki ce ne miki ba dan na gaji da cinkin ba, sai dai tsoron kada na baro ajiyata zan ƙyale ki." Zamewa ya daga jikinta ya dare daga gadon ta bisa da kallo, wai ya tabbata mijinta fa. Lumshe idonta ta yi ta jagoran numfashi. Ya fito ya ci kwaikwayo ta ɗaga ta cak har da shilla ta sama, ya jefa ta cikin ruwan da ya haɗa mata, ya ringa gasa har ya gama. Ya samu ita ma ta taimaki kanta da yin wanka. Suka fito, ta zura rigarta ta faɗa gadon, wani bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Shi kan boxers kawai ya sa ya dawo ya kwanta, ya janyo ta ya kwanta da ita a ƙirjinsa, yana shafa kanta, yana kallon kyakkyawar fuskarta, yana musu addu'a, da haka bacci ya ɗauke su. Dumin da yake ratsa jikinta shine ya sanadin buɗe idonta daga nauyin barcin da ta kwana tana yi na rashin sanin me yawa kana bayan kwanciyarsu. Ta buɗe fararen idanunta carab suka faɗa cikin nasa. Ta yi saurin kawar da kanta tare da duban inda take, ashe a cikin bathtub take. Ta sauke ajiyar zuciya tare da sanya hannunta ta rungume kirjinta. Dariya hakan ya bashi sosai ya ce, "Kin bar min can ɗin ko?" Yana maganar yana kallon askakken gabanta. Ya kuma cewa, "Na ƙyale ki, ki tashi da kanki, na ga baki da niyya, har na je masallaci na dawo na haɗa mana breakfast kina bacci. Gani ne har 8:15 baki sallar asuba ba, shi yasa na tashe ki." Tsoke fuska ta ce, "Na ji, fita ka bani guri." Yadda ta yi maganar a ƙwarin gwiwa sai da ta faɗar masa da gaba. Ya miƙe a sanye juya zai fice, har ya je bakin ƙofar ya juyo ya kalle ta, ta wani kicin kicin ta fuska. A da sauri ya fice ya nufa falon. Hawa ya je yana zuba masa ba tare da ya shirya zuwansu ba ya ce, "Nafisa." Zama ya ɗaya daga cikin kujerun da ke falon ya zuba a katon hotonsu wanda ya sa aka yi masa isa kale a falon ido. Wani irin kwarjini da kenta na fusgarsa ya ce, "Ke buri na ce ma miliyan, da ke na saba, ke nake so na rayu da ke, kuma ke ce macen da tun ban kai mizani ba nake mafarkin mallaka, ke ce macen da nake sha'awa tun ban san mece ce sha'awa ba. Zan taɓa saka kin rasa ki ba a rayuwata, kuma na yi wa kaina da zuciyata alƙawarin koya miki sona. Zaki so na Nafisa, zaki daina kallo na a matsayin wanda ya katsalanda, zaki alfaharin da samu namiji a gare ki Nafisa. Na yi alƙawari kuma na ƙudiri aniyar kare mutuncinki da ƙarfina da jinina da jikina, Nafisa na." To masu sauraro, bara mu tsaya nan. Kafin mu da mu ɗora daga inda muka tsaya, muke mai cewa ku danna mana subscribing cikin wannan tasha tamu ta Sabuwar Mujalla.